Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Filin Abdul, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Bayan tafiyarsu duk sai Ummu Kulsum ta shiga damuwa. Don dama a irin wannan lokacin idan sun tafi akan bar ta da Basir ɗinta ne. Sukuku ta zama gaba ɗaya, daga ƙarshe ma sai ta komawarta hostel. Zuciyarta dai na mata fatan Allah ya sa lafiya ta hana shi zuwa. Dan ita ta fi zargin ko ma baya jin daɗi ne. Soyayyar Suhaila ta yi bala'in ɗauke hankalin Basir, ya fara mantawa da wata Ummu Kulsum. Gida ma ya ƙi zuwa, ko waya suka yi da iyayensa sai ya ce karatu ne ya riƙe shi. Soyayya ce mai ƙarfin gaske a tsakaninsu yanzu. Abin ma sai ya baka matuƙar mamaki. Zuwa yanzu kam ta gama fahimtar shi ba ɗan kowa ba ne. Amma hakan bai sa ta ji ta daina son shi ba. Don kyawunsa na ɗibar ta matuƙa. A ganinta shi ne miji na nuna ma sa'a. Don kuɗi ba matsalar ta ba ne, za ta bi hanyar da za ta gina shi ya jiƙe kafin aurensu. Yanda ƙawayenta za su yi respecting nashi 100%. Sai ma ta samu ƙwarin gwiwar buɗe bakin aljihu ta shiga kashe masa kuɗi. Da masa bajinta tamkar hauka, kai ka ce ita ce saurayin shi ne budurwar. Babu ɓata lokaci ta koya masa mota, kaya na 'yan ƙwalisa kam kullum cikin saya masa take. A kwana kaɗan ya kuma zama handsome na gaske, kyawunsa da taƙamar girman kai ta kuma bayyana. Dan Suhaila har bar masa motar da take wajensa ta kwana, ko an tambaye ta a gidan ta san ƙaryar da za ta shirga. A karatunta sosai yake taimakonta, duk da 100 level take, shi kuma yana shekarar ƙarshe. Daɗin da Basir ke samu ga Suhaila ya sa shi kuma mantawa da Ummu Kulsum gaba ɗaya, balle alƙawarinsu ko soyayyarta. Idanunsa sun rufe, Suhailat kawai yake gani, koyaushe suna nane da juna. Sai dai idan ta tafi gida, amma za ka same su suna chatting ko waya. Wannan ne ya sa har aka yi visiting ɗin su Ummu Kulsum bai je ba, to shi gaba ɗaya ma ya manta da lamarinta. Sai bayan visiting ɗin ne innarsa da yake zaune a wajenta ta matsa masa ya je ganin gida, don ita ma lamarin Basiru tsoro ya fara bata. Gaba ɗaya ya canza. Baƙin abubuwa idan ta gan shi da su ta tambaye sa sai ya ce saya ya yi. Maƙwabta har sun fara danganta shi da homo saboda an ga ya zama babban yaro dare ɗaya. Hankalinta sai ya kuma tashi ita da mijinta don sun rasa sana'ar uban me yake da yake ma kansa hidimar kuɗi. Sai daga baya ne ta fuskanci me ke faruwa shi da Suhaila. Hakan ne ya sa ta shiryawa ta je ta zayyane ma iyayensa komai game da halin da yake ciki. Hankalinsu ya tashi a kan Suhaila za ta lalata musu yaro. Hakan ne ya sa su cewa to ta turo shi gida. Ummu Kulsum kam bata san me ke faruwa ba, tana nan maƙale da son Basir ɗinta, burinta ta gama jarrabawar nan da ke gabanta ta SSCE, ta koma gida su yi aurensu. Kowane takaicin ya ishe ta, kowane takaicin idan ya ishe ta da ta tuno shi sai ta ji zuciyarta ta yi sanyi, farin ciki ya ziyarce ta. Babbar damuwarta da ta san ba za su sake zuwa hutu gida ba, sai sun kammala gaba ɗaya. Fatanta Allah ya sa ya ziyarce ta, ta tabbatar da lafiyar Fatanta Allah ya sa ya ziyarce ta, ta tabbatar da lafiyarsa ƙalau dai ita kam. Wannan damuwar da ta nemi saka ma kanta sai ta so taɓa karatunta. Sai da ƙawarta Hafiza Isa ta zaunar da ita ta yi mata nasiha, ta nuna mata mahimmancin wannan lokacin da suke ciki. Bai kamata su yi wasa da damarsu ba a kan abin da zaune yake yana jiransu. Ita ko jarrabawar taƙaitaccen lokaci ne. Wannan bayani ya saka zuciyar Ummu saisaita ta nutsu waje ɗaya domin fuskantar jarrabawar da ke gabansu, tare da fatan nasara, don ta san maganar Hafiza gaskiya ce. Auren Basir na can na jiranta, wannan kuwa lokaci kaɗan za a yi a gama, kuma ya wuce kenan. Lokacin da Basir ya je gida jama'a da yawa sun sha mamakin canzawar da ya kuma yi. Ga shi yanzu ya wani ɗaura ma kansa girman kai, ba kowa yake kulawa ba. Ga shi ya zo a dalleliyar motar Suhailat kuma da ta ba shi aro. Hakan ne ya sa magana ke ta yawo a gari Basir ya yi kuɗi yana ƙyamar 'yan garin. Ran iyayensa a ɓace suka shiga masa faɗa a kan rayuwar da ya ɗaura kansa a yanzu. Ba mai ɓullewa ba ce ba. Ina shi ina ɗiyar birni 'yar masu kuɗi. Ai wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Shi da ma ga matarsa nan na jiransa. A razane ya ɗago idanu yana kallon mahaifan nasa. Baba, matata kuma? Yaushe aka yi min aure ban sani ba? Harara mahaifiyarsa ta danƙara masa tare da masa dakuwa, Basiru, ka ci gidanku.
Ɗan ƙaniyarka, ko ba a ɗaura maka aure da Ummu Kulsum ba, ai ka san akwai maganarka da ita a ƙasa ko? Tabɗijan, shi fa sai ma yanzu da suka ambaci sunan Ummu ya tuna da ita ma. Ya gaji da jan maganar da faɗan da iyayensa suke masa. Don haka ya ɗan murmusa yana miƙewa, to ai in dai maganar Ummu Kulsum ce, kuma bar wahal da kanku Inna. Tana nan ko? Ba dai kun ajiye magana da iyayenta ba? To ina kuma za ka? Baba, zan zagaya bayi ne mana. Tun da Basiru ya bar wajen sai Inna ta riƙe baki da sallalami. Baban Talatu, anya kuwa yarinyar nan ta bar yaron nan haka nan? To me za ta yi masa? Shashanci ne kawai irin nasa da ƙuruciya. Kana ɗan ƙauye irin Dilau, talaka fitit, ina kai ina 'yar masu kuɗi, 'yar birni. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke tsoratar da irinmu 'yan ƙauye barin yara su yi karatu. Da sun je can idonsu ya buɗe sai su kwashi duniya da faɗi. Duk da dai ba kowa ke koyo banzan halin nan ba na mutanen birni. Amma na san maganinsu ai. Kwanan nan zan je mu tsaida magana da Malam Buhari. Ba zan yarda ya maida ni ƙaramin mutum ba. Ai wallahi ina bayan ka, Baban Talatu. Gara dai ka ma tsaida magana tun dai daga shi har ita sun kusa kammala karatun ma. Ai halaccin da waɗannan mutane suka yi mana bai ci a yi musu wannan sakayyar ba. To Allah dai ya kyauta, ni bara na je nan gonar bakin tafki na ida kai takin nan. Garin nan gab yake da saukar ruwan damuna. Yanayi na ta ƙara canzawa. To sai ka dawo, gari kam ai yana ta harama. Basir duk yana jin su, babu abin da yake ayyanawa a ransa sai ta yaya zai yakice wannan banzan auren ya huta. Ina mai zankaɗaɗɗiyar yarinya irin Suhaila, ga kuɗi ga kyawu, zai yarda a ƙaƙaba masa wata baƙauyiya wadda iyakarta sakandare, shi ma da ƙyar ta harhaɗa. Shi fa sai ma yanzu ya fahimci ba son Ummu Kulsum yake ba. Tausayinta kawai yake yi dama can. Rashin wayewar kai ne da sanin menene soyayya ya hana shi fahimta. Amma yanzu kar yake kallon komai. Digiri fa zai haɗa. Abin da kaf ƙauyen Dilau wani bai taɓa yi ba sai shi. Ai dole ne ya kuma ja ma kansa girma a ƙauyen nan. Jama'ar ciki su ƙara fahimtar wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa tsakanin shi da su fa yanzu. Su Ummu Kulsum na gab da gama jarabawa aka kai kuɗin aurenta daga gidan su Basiru ba tare da shi ya san hakan ba. Sosai Malam Buhari ya ji matuƙar daɗi da farin ciki yayin da zuciyar matarsa kamar ta yi bindiga don baƙin ciki. Ko da wasa ba sa fatan Basiru ya auri Ummu Kulsum, babban burinsu ma ta dawo da ciki. Ko da Malam Buhari ya fahimci hassada ƙarara a fuskokinsu bai ce komai ba, sai girgiza kai da neman musu shiriya. Bai san me Ummu Kulsum ta tare musu a gidan da a kullum ba sa ƙaunar ci gabanta ba, sai ka ce wata sa'arsu ko kishiyarsu. Ba wai ranar aurenta da Basir aka tsaida ba, sun dai kawo kuɗin gaisuwa domin su tabbatar har yanzu fa suna nan. Sun ajiye magana bayan dawowar Ummu da kammala karatun Basir nan da wata 5 sai a tsaida ranar aure kai tsaye. Shi dai Basir da bai san hidimar da ake ba, kwanansa 2 ya tattara ya koma saboda za su fara exam shi ma. Rayuwa ta ci gaba da turawa cikin aminci yayin da su Ummu ke ta zana jarabawa. Zuciyarta kuma na maƙale da son Basir ɗinta. Saboda son faranta masa ma take ta ƙoƙarin ganin ta yi abin arziki. Haka ma Basir suna ta exam, soyayyarsa da Suhaila na ta ƙara ƙarfi. A hankali har sunansa da hotonsa sun baje gidan su Suhaila. Sai dai ta ɓoye musu shi ba ɗan kowa ba ne ba. Ko da yayarta ma ta ga hotonsa sai ta rikice da koɗa shi tana tambayar Suhaila, ɗan wane ne a ƙasar nan? Dariya kawai Suhailat ta yi tana faɗin, "Madam, ke dai ki ga foto kawai, ba ruwanki da ko ɗan wane ne. Idan kuma 'yar bayan katanga kike shirin min fa?" Dariya Amra ta yi tana dukan kafaɗar Suhailat da faɗin, "Banza kawai, ɓarauniyar saurayi kika maida ni ashe." Kwashewa suka yi da dariya har mom nasu da ke gefe tana sauraron su. Suhaila ta ce, "To ai duniya ce yanzu sai da tsaro. Komai ka ga farkon shi to yana da ƙarshe." A yau ne su Ummu suka kammala jarabawarsu. Kowannensu ka gani yana cikin farin ciki. Gamawarsu da baƙin cikin rabuwa da juna suna ta musayar lambobi da adireshi. Ita dai Ummu lambar wayar Baba ta yi ta badawa, sannan kanta tsaye take ba da adires ɗin garinsu. A ganinta mene ne abin ɓoyewa? Tushenta shi ne abin alfaharinta ko da kuwa gidansu ne kawai a ƙungurmin daji. Shi ya sa take mamakin wasu ɗaliban da kan zauna su yi ta share ƙarya, gidansu kaza da kaza. To ran da Allah ya ƙaddara zuwan wani kuma ya ga ba haka ba ne, sai ka ji kunya kenan. Haka dai suka yi ta sallama da juna har lokacin zuwan Baba da ya zo ɗaukar ta.
Ta ƙarasa bankwana ga waɗanda ba su tafi ba, suka kamo hanyar gida tana ta kuka, Baba na lallashinta. Bayan sun iso gida ta ɗan samu tarbar arziki darajar suna tare da Baba. Ko kaɗan yanzu lamarinsu baya damunta. A ganinta ma sun cancanci uzuri. Tana samu ta ci abinci ta yi wanka sai ta fice zuwa gidan kakanninta. Gwaggo Hinde ta ji daɗin ganin Ummu sai godiya take ma Allah tana ƙari. Allah na gode maka da wannan boko na Ummu ya ƙare. Ke ma ki zo ki yi auren ki huta da surutun jama'ar garin nan. Ga shi nan su Azima har da yaran su bibbiyu. Ramatu da Atine ma cikin na uku ne da su. Murmushi Ummu da ke cin gyaɗar da Gwaggo Hinde ke saidawa ta yi sannan ta ce, "Oho ni Gwaggo, irin wannan murna haka? To ai ko na yi auren na san Basiru zai bari na ci gaba da bokon. Dan ni fa insha Allahu sai na zama lauya." Galala Gwaggo Hinde ta yi da baki har zaninta na neman kwancewa. Ta tattaro abinta ta ɗaure tana ajiye kwanon shan ruwan hannunta da za ta dama wa Ummu fura. Ke kuwa Umma an yi lalatacciyar yarinya. Yo ban da shegantaka, meye kuma abin birgewa a bokon? Ina ma laifin abin da kika samu? Kaf garin nan fa daga ke sai 'ya'yan mai gari ne kuka gama wannan bokon. Ke da Allah can ki mai da hankalinki. Ga gida nan an fara gina miki a faƙon amare. O ni, ku ji Gwaggo, to wa ya faɗa miki shi karatu ana gama shi? Ilimi ai kogi ne sannan da mai neman arziki da ilimi, ba ki ji an ce ba sa ƙoshi ba? Kuma dan na yi aure sai aka ce ba zan nemi ilimin addini da na zamani ba. Haka za mu yi ta zama babu wani ci gaba a garinmu? Na san Basiru zai yi farin ciki da burina shi ma. Baki Gwaggo Hinde ta taɓe tare da faɗin, ke kika ga za ki iya ke da Basirin, shi ma ga shi nan ana ta surutu a gari. Ya yi kuɗi yana wulaƙanta mutane. Wannan fa karon da ya zo a mota fa ya zo garin nan dalleliya ma kuwa. Mota kuma Gwaggo? To shi da ke karatu ina kuma ya samo mota? Ina zan sani ni kuwa? Wasu mutanen ma marasa tawakkali har sun fara cewa yankan kai ya fara. Babu shiri Ummu ta kwashe da dariya. Haka ta shiga dariya ba ƙaƙƙautawa. Sai da Gwaggo ta ɗauki abu ta buge ta da shi sannan ta tsagaita da ƙyar. Kai Gwaggo, wallahi dole ne a ringa ce mana gidadawa mu 'yan ƙauye. Shi kenan wai don mutum ya yi arziki sai a ce yankan kai yake yi? To ko wa ma ya ce muku wai ana yankan kai ɗin da gaske ne? To Umma, ai kar ki ga laifinmu. Me muka sani da duniya ke ciki? Duk wani abu da zamani ya zo da shi, mutumin ƙauye sai ya je birni yake ganinsa. Idan an tashi zaɓen shugabanni da mutanen ƙauye ake yi. Amma da sun ɗare madafun iko sai ki ga ba za su kuma tunawa akwai wasu masu numfashi a jejina ba. Duba ki ga fa wutar lantarki ta gagari ƙauyen nan. Masu waya kullum suna hanyar zuwa kudan kai caji. Sai ma kwanan nan ne aka ce Balarabe jikan Tasalla ya sayo injin wuta, ya fara caji da shi kuma waya ɗaya wai Murtala guda. To in ba sana'a kake ba kullum ina za ka ɗauki Murtala guda ka miƙa wai don kawai a yi maka caji? Cikin sanyin murya da takaici Ummu ta ce, Gwaggo, ai duk irin waɗannan abubuwan muke dubawa mu dage sai mun yi karatun. Girman ƙauyen nan bai dace a ce irin waɗannan ci gaban ba mu da shi ba. Ba wuta, babu hanya mai kyau. Idan ka hawo mashin za ka shigo gari za ka fita, hanjin cikinka tamkar za su zazzago don kwazazzabai. Ga talauci ya addabe mu. 'Yar makarantar nan ta gaba da firamare an kasa mana, kullum sai mun je cikin kudan. Wallahi da a ce za a yi sakandare a garin nan, iyaye da yawa za su samu kwanciyar hankali saka 'ya'yansu karatu. Mu fa yanda kika san ma ba a ƙasar nan muke ba. Kuma mafi yawan ƙauyukan Najeriya suna fuskantar waɗannan matsalolin. Shi ya sa wani lokacin ban cika ganin laifin shugabanninmu ba, saboda wasu sun fito daga ƙauyuka ne, sun tashi babu mai taimaka musu a baya. Shi ya sa da sun samu madafun iko su ma sai su fara tsula tsiya da riƙo da kalmar nan ta Malam Bahaushe, wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Gwaggo, mu kanmu talakawan mun kasa gyara jiyanmu, ta yaya muke tunanin shugabanni za su gyara mana yau ɗinmu? Ƙananan yara irinmu masu tasowa, mu amfani da gobenmu jibi ta zama ta ƙannenmu. Kowa ya zo burinsa ya yi ɓarnar da ta fi ta ɗan uwansa. Wallahi haka ne Umma, shi ya sa wataran kike burge ni, akwai zancen hankali idan kin so. Dariya Ummu ta yi tana kwanciya a gadon Gwaggo Hinde, to ni dai bara na miƙe a gadon 'yan gayunki Gwaggo, kar ki tada ni sai dare, dan ni yau ma a nan zan kwana. To ki huta lafiya. Gwaggo Hinde ta faɗa don ta kula Ummu na fashin sallah ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.